إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da saduwa a wannan yammaci na 26 ga watan Ramadan, hijira ta 1446, kuma 26 ga watan uku shekara ta 2025 ta miladiya. Za mu yi majalisi na 26 cikin majalis ɗinmu na tafsirin Alkur'ani da muke yi a cikin watan Ramadan a wannan masallaci na Alfurqan a wannan gari na Kano. Allah ya ƙara ma wannan gari namu albarka da kariya da tsari da kuma sauran garuruwan musulmi. Yau insha Allahu za mu tashi aya ta 5 ko? Na'am, aya ta 5 a cikin suratu Zumar. Amma kafin mu amsa tambayoyi akwai sanarwa biyu. Ta farko, insha Allahu za mu yi khataman tafsirin da muke yi a wannan shekarar Ramadan jibi Juma'a insha Allah. Ran 28. Muna kwaɗayi mu samu Juma'a ƙarshe ta Ramadan da sa'ar ƙarshe ta Ramadan domin mu yi addu'a. Muna roƙon Allah ya lulluɓe mu da rahamarsa. Sannan kuma kamar yadda kuka sani, yau 26 ga watan Ramadan, saboda haka yau da daddare zai zamanto daren 27. Kuma kamar yadda kuka sani, daren 27 yana cikin ma dararen da ake ƙaunar Lailatul Qadr, shi aka fi ƙauna a wajen malamai kamar su Imam Ahmad ibn Hanbal, kuma haka shi aka haka zalika a wajen magabatansa kamar sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Ubay ibn Ka'ab da kuma Abdullah ibn Mas'ud. To alhamdulillah za mu yi saukar karatun Alƙur'ani, tilawar Alƙur'ani da muka ɗauko ta a tarawih, wanda a yau in Allah yadda za mu yi sauka kuma za mu yi addu'a. Addu'ar khatmal Alƙur'ani ya zo daga magabata. Anas ibn Malik ya kasance yana tara iyalansa in zai yi khatama. Mujahid ya ce sun kasance idan za su yi khatama sukan tura wato na kusa da su su zo don su yi addu'a, saboda suna cewa akwai addu'a mustajaba domin yayin saukar Alƙur'ani. Duk da an samu inkarin wannan daga waɗansu daga cikin malamai, amma kuma an samu tabbacinsa daga wasu. An tambayi Imam Ahmad ibn Hanbal akan cewa mutum zai yi addu'ar khatmal Qur'ani ne a cikin tarawih ko kuwa a witiri. Yace yayi a witirin sannan kuma yayi a tarawih, sannan kuma in witiri ya zo ya sake samun dama yin wata addu'a. To saboda haka mu ma haka za mu yi a tarawih, sannan kuma in mun yi tahajjud da daddare za mu yi addu'a a wutiri. Ita addu'a ƙwanƙwasa ƙofa ce, ba za mu gaji da ƙwanƙwasawa ba domin ƙaunar Allah ya amsa mana. Kuma su an tambayi Imam Ahmad menene madogararka akan wannan, ya ce na ga mutanen Makka suna yi, kuma Sufyan ibn Uyayna malaminsa, sa'an Imam Malik, babban malamin mutanen Makka wanda ya rasu a shekara ta 198 bayan hijira, ya ce ya kasance yana yin sallar tare da su. Haka zalika almajirin Imam Ahmad Al-Abbas ibn Abdul Azim Al-Anbari, na taɓa baku labarinsa, ya ce ya samu mutanen Basra su ma haka suke yi, kuma ya ce an ruwaito ma 'yan Madina suna yin haka. Duk wannan ya nuna yana daga cikin ayyukan magabata, waɗansu daga cikinsu tabi'ai, waɗansu daga cikinsu atba'u tabi'in, kan cewa suna yi kuma babu wani mahzur a ciki. Babinsa babin Wato kyawawan ayyuka ne da kuma suka samo asali daga ingantacciyar sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na yin addu'a a cikin kunuti a cikin sallah, da kuma yin addu'a bayan an yi wasila, shine abin da Allah ta'ala ya ce wabtagu ilaihi wasila, ku nemi abin da zai kai ku ya zuwa ga samun karɓuwa wajen Allah. To ayyuka nagari, addu'a ana yi mata shimfiɗa da ayyuka nagari. Don haka insha Allah yau a sallar tarawih za mu yi addu'ar khatmar alkur'ani insha Allah. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya mana muwafaƙa da ijaba. Sai tambayoyi. Wannan ya ce, Allah ya ƙara malam lafiya, menene fatawar malamai kan amfani da mutumin tuni na artificial intelligence kamar ma'aikata ko gona? Eh to, a wajen wato kamar wajen ma'aikaci kenan, wato sai a yi tsana na mutum ya zamanto kamar mutum, ya zamanto yana yin aiki. A to wallahi ban san abin da malaman zamanin nan suke fatawa a kai ba, kuma ba zan so na soma magana da ra'ayina ba sai na ga abin da wanda suka gabace mu a ilimi suka faɗa. Insha Allah. Na'am. Saboda haka abinu bashin wannan insha Allah. Sannan wannan ya ce Allah ya ƙara wa malam lafiya da rayuwa mai albarka, Allah ya bar mu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wace addu'a ya kamata mu riƙe da za ta ƙara kusanta mu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Eh, ka roƙi Allah, Allah ya baka san annabi sallallahu alaihi wasallam da san sunnarsa. Ka rinka addu'a Allah ya baka san annabi sallallahu alaihi wasallam da san sunnarsa. Daga cikin addu'o'i da annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya sanar da shi, wanda tana daga cikin addu'o'in du'a, wato hadisin ikhtisamul mala'il a'la, shine Allahumma inni as'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuka wa hubba amalin yuqarribuni ila hubbika. Allahumma ma razaqtani mimma uhibbu faj'alhu quwwatan li fi ma tuhib, wa ma zawaita anni mimma uhibbu faj'alhu faragan li lima tuhib. Wato Allah, ina roƙonka sanka da san wanda yake sanka da san aiki da yake kusantarwa ya zuwa ga sanka. Allah, abin da ka azurta shi da aka azurta ni da shi daga abin da nake so, to ka sanya shi ya zamanto ƙarfi gare ni a cikin abin da kake so. Abin da ka janye shi daga gare ni wanda nake so, to ka sanya shi ya zamanto faraga ne, wato dama ce gare ni da na fuskanci abin da kake so. To haka wannan addu'a ce ma'thura wanda a cikinta ya ƙunshi neman san Allah jalla wa'ala da san wanda yake son Allah. San wanda yake son Allah na farkon su shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wannan addu'ar ita zan iya halartowa. Kuma wato abin da kake so na alkhairi ka tambaye shi, ka tambayi Allah direct, ba sai da wata formula ba, ba sai da wata special addu'a ba. Ka tambayi Allah direct, ka ce Urwata bin Zubair yana roƙon Allah ya bashi gishirin gidansa, akwai addu'a masura ta neman gishiri? Ai kaga babu wata sunna da tace ga addu'a ga lakanin neman gishiri. Amma haka yake tambayar Allah a sujada, Allah ka bani gishirin gidana. To kai ma ka roƙi Allah, Allah ka bani son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ka bani kusanci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko da yake shi kansa ya ce kusanci kusa da za ta kusanta mu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kusanta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a nan duniya shine kusanta da soyayyarsa da kuma sunnarsa. A lahira ko shine ka samu maƙwabtaka da shi, ka samu maƙwabtaka da shi. Kun san hadisin wannan daga cikin sahabbai, daga cikin Ahlus suffa, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi zai yi sallar dare, sai ya zo ya kawo ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aswakinsa da butarsa ta alwala. Yayi aswaki, yayi alwala. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce salli, ya ce tambaye ni, ai roƙe ni abin da kake so. Yace murafaqataka fil janna, ya ce kusanci da kai, maƙwabtaka da kai a cikin aljanna. Yace awalaysa awa ghaira zalik, akwai wani abu wanda wannan? Yace huwa zaka, shine kadai. Sai ya ce fa'ini ala nafsika bi kathrati sujud, to ka taimaka min ta ɓangaren ka da yawan sujada. To kaga wannan ya nuna cewar abu biyu ne, addu'ar ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Ya yi masa. Sannan kuma wasilar ya ce ka taimaka min ta ɓangarenka, fa a'inni ala nafsika, ka taimake ni ta ɓangarenka akan kanka da yawan sujada. Saboda haka in kana son kusantar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka yawaita sujada, ka yawaita sujada, yawaita sallar nafila. In kana so ka san yawaita sujada me ma'anarta, to zan gaya maka. Imam Ahmad ibn Hanbal ya kasance a dare da rana yana sallah raka'a 300. Yana sallah raka'a 300. Lokacin da aka yi masa bulala aka ji masa ciwo, ya tsananta, ya tabbata a cikin tarjamar Imam Ahmad, yana nan a cikin Tabaqatul Hanabila. Saboda haka shi ma na ɓangaren sa kenan. Sannan wannan ya ce Allah ya ƙara malam lafiya tare da alaramma, Allah ya ji ɗan hajiya, amin. Ya ce malam, macen da mijinta ya ce ta je gida zai aiko mata da takarda, to sai aka ɗau lokaci bai aiko ba, shin ko yana halatta ta fita idan wani dalili ya kama ta, ko sai da izininsa? A sai da izininsa, don matarsa ce har yanzu. A matarsa ce, a tunda bai aika mata da takarda, bai aika mata da saki ɗin ba, za ta nemi a izini. Sai dai idan ya zama to yayin da ya tura ta gidan ya sauke, baya ɗaukan nauyinta, wanda yake nuna kan cewar wato baya ɗaukan haƙoƙin da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora masa na ciyarwa. Ba yaji ta ba, ballantana ya ce ciyarwa ya faɗi a kansa. Don idan mace ta yaji, ciyar da ita ya faɗi a kan mijinta tunda ta bar gidansa. Amma wannan shine ya ce ta tafi gida. Saboda haka cewar ta tafi gida ɗin ma shi kansa sai an tsayar da shi me yake nufi, dan ɗaya daga cikin sigogin kinaya ne na yin saki. Sai an ce me yake nufi da tafi gida, ya yi sakin ne, takarda da zai aiko kawai mai tabbatarwa ce, ko me yake nufi? In ya ce ba saki yayi ba, to a lokacin nan ba shi da haƙƙin ya ƙyale ta. In ya ƙyale ta ta zauna a cikin a gidan iyayenta, ya ƙaurace mata, ya zama to hukuncin mai ila'i. Za a sanya masa mudda zuwa wata 4. Idan bayan wata, in wata 4 ta cika bai dawo da ita ba, bai kuma sake ta ba, to za a iya ɗauka, za a iya kai shi ƙara gaban alƙali. Alƙali ya sanya shi ko dai ya dawo da ita ko kuma ya sake ta. In kuma bai sake ta ba, shi alƙali sai ya sake ta. Saboda musulunci baya yarda da cutarwa, domin ƙyale ta a cikin wannan hali cutarwa ne. Allah ta'ala a'lam.
Malam, ba a yi mana bayani akan shiga aljanna da aka ce masu kaki ba za su shiga aljanna.
A'a, in sun shiga aljanna ba sa kaki, ba sa tofar da yawo, shine ake nufi. Tsarkaka ne. Babu tofar da yawo, babu kaki a aljanna. Na'am. Na'am. Yawan yi ma annabi sallallahu alaihi wasallam salati yana sa mutum ya samu kusanci da shi a aljanna. Aqrab a aulan na inna ya hadisin inna aulan nasi bi yawm al-qiyama wa aqrabuhum minni manzilan aktharuhum alayya salata. Mutanen da suka fi cancanta da ni ranar alkiyama kuma suka fi wato kusancin mazauni, kusancin majalisi, kusancin wajen zama a gare ni, su ne wanda suka fi yawan salati a gare ni. Saboda haka yawan salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma yana daga cikin wasa'il ɗin na samun kusanci da shi a ranar alkiyama. Allah ka ba mu kusanci da shi sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. خلق السماوات والأرض بالحق يكور الليل على النهار ويكور النهار على الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى ألا هو العزيز الغفار. في ظلمات ثلاث ذلكم الله ربكم له الملك لا إله إلا هو فأنا تصرفون. إن تكفروا فإن الله غني عنكم ولا يرضى لعباده الكفر وإن تشكروا يرضه لكم ولا تزر وازرة وزر أخرى ثم إلى ربكم مرجعكم فينبئكم بما كنتم تعملون إنه عليم بذات الصدور.
Na'am. Allah jalla wa ala ya ce khalaqas samawati wal arda bil haqq. Ya halici a kafin mu shiga wannan akwai abin da yake da alaka da karatun jiya. Law arada Allah an yattakhidha waladan lastafa mimma yakhluqu ma yasha. Da Allah yana nufin ya riƙi ɗa, da ya fifita abin da ya so daga abin da yake halitta. A jiya, a karatun jiya mun nuna kan cewar wato samun ɗa na haƙiƙatan mustahili ne ga Allah. To akwai fuskar a tafsirin wannan ayar wanda Ibn Ashur ya ishara gare ta, wanda yake ma shine ma abin da ya rinjaye, cewa Allah Maɗaukakin sarki yana cewa da Allah yayi tabanni ya ce wane na riƙe shi ɗa, ba wai haƙiƙatan ya zamanto yana da ɗa, da zai ɗauki wani abu ya zamanto ɗansa, to da daga cikin halittarsa da ya fifita abin da ya so, ba kamar gumakan da ake bauta ma ake cewa su ne wato ‘ya'yan Allah ba, su Allah ya zaɓa. Wato raddi ne akan inna ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa, ba ma bauta musu sai dan su kusantar da mu zuwa ga Allah. A ce waɗanda za a danganta su ga Allah cewa Allah ya zaɓe su su zamanto su ne na makusantansa, har ma ya zaɓe su zamanto ‘ya'yansa, a ce su ne waɗannan duwar watsin masu mummunan kama. Ka ga kun san da yadda kamar gunki yake, wa tarahum yanzuruna ilayka wa hum la yubsirun, ka gansu suna kallon ka amma ba su da gani. To waɗannan wato masu mummunan kamar baƙaƙen duwatsu su ne za a ce a cikin dukkan halittar Allah, dukkan halittar Allah kyawawa, wato da Allah ya tashi zaɓen waɗanda za su waɗanda su a maganarsu suka ce su ne ‘ya'yan Allah, sai waɗannan duwar watsin su ne Allah zai ɗauka. To shine Allah ya musu raddi cewa da ma Allah zai riƙe wani abu daga cikin halittarsa ya zamanto ɗa, to da daga cikin halittarsa sai ya fifita abin da ya so. To kuma Allah da yake gwani ne, da yake shine yayi gwaninta wajen halitta, ba zai yiwu a ce inda ya yi haka ba zai zaɓi abin da yake ba shi da kyau da dacewar da ya dacewa da ya zamanto shine zaɓin Allah. Wannan takdiri ne wanda ba zai yiwu ba, dan ba zai yiwu ba Allah ya riƙi ɗa. To amma a ƙaddara cewa da Allah zai yi haka. Wannan tana daga cikin abin da ake ce mata lauɗin suhaibiya, wanda ake cewa, wanda aka rawaito Sayyidina Umar yana cewa ni'mal abdu Suhaib law lam yakhfa Allah lam ya'sihi. Madalla da Suhaib bawa, da ma bai ji tsoron Allah ba da bai saba masa ba. Wato da ma baya tsoron Allah da ba zai saba masa ba. Wato kaga za a ce da ba dan yana tsoron Allah ba, da wato da ba dan yana tsoron Allah ba da ba zai saba ma Allah ba. To amma shi sai ya ce da ma baya tsoron Allah da ba zai saba ma Allah ba. Ai wato akwai abin da zai hana shi saban Allah ko da za a kaddara cewa baya jin tsoron Allah. To wato sharaɗin ba zai yiwu ba, ballantana kuma jawabin. To haka zalika wannan sharaɗin ba zai yiwu ba, ba zai yiwu Allah ya yi nufin ruƙon ɗa ba, saboda wannan abu ne wanda yake mara yiwuwa a cikin tunanin hankali. Mara abu ne wanda yake ba zai yiwu ba, mustahili, ai ba zai taɓa yiwuwa ba. To wannan kenan. To Allah ta'ala a wannan ayar da muka karanta ta farko, khalaqas samawati wal arda bil haqq, wannan Wato bayanin kaɗaituwar Allah ne da ya ce ala huwal subhanahu huwallahu alwahidul qahhar. Tsarki ya tabbata ga Allah, shine Allah maɗayancin Ubangiji kuma mai rinjaye. To sai ya bayyana shi, ya bayyana kansa jalla wa'ala da cewa khalaqas samawati wal arda bil haqq, ya halicci sammai da ƙasa da gaskiya. Ai ya halicci sama da ƙasa da gaskiya. Wannan ayar tana da yawa a cikin Alƙur'ani, kuma janyo hankali ne akan abin da ke cikin halittar sama da ƙasa na hikima da daidai da rashin wasa da nuna manufa, wanda yake nuna kaɗaituwar Allah da kuma kan cewar Allah jalla wa'ala yana da manufa a cikin halittar nan. Bai yi halittar nan don wasa ba, domin kowane abu in ka tsaya ka duba za ka ga Allah ya sanya masa hikima, ya sanya masa ma'ana, ya sanya masa manufa. Babu wani abu, babu wani abu. Idan ka je kai karatun biology, tun daga mafi ƙarancin halittu kamar bacteria, kamar su amoeba, da sauran ƙananan ƙananan halittu, za ka ga kowanne a biology sai ka karanta menene manufar wannan halitta, menene economic advantages ɗin wannan halitta, menene physical advantages, menene chemical advantages, menene biological advantages. Kowanne sai ka samu an yi maka bayanin manufarsu. Haka in ka zo geography, in ka yi karatun koguna, za a gaya maka menene fa'ida da hikima da manufa da ke cikin kogi. In kai karatun duwatsu, in kai karatun wato hamada wajen yashi, in kai karatun tekuna, duk wani abu na halittar sama da ƙasa in ka karanta shi a fagen inda yake karatun ɗabi'a, kowane abu sai an gaya maka me ke cikinsa na kyakkyawar manufa da kuma hikimomi da amfani ga halitta. Babu wani abu face yana da amfani. To tare da wannan kuma sai ya zamanto halitta ya zamanto ba ta da wata manufa. Kowane ɗaiɗaikon abu yana da manufa, amma ga baki ɗaya halittar ka ce ba ta da manufa, wannan mustahili ne. To shi yasa Allah yake ta maimaita wannan domin mai zurfin tunani akan cewa halittar sama da ƙasa Allah ya yi ta ne da gaskiya. Gaskiyar shine abin da yake cikin halittar na wato hikimar Allah da cewa ya yi ta ne dan daidai kuma sannan da manufa. Ba kawai abu ne wanda yake ba shi da wata manufa, babu maƙasudi, kawai kamar kacici kacici ne. An so wato an yi abu kawai ya zo ya zamanto haka, ba tare da manufa ba, ba tare da nufi ba, ba tare da plan ba. Bayan kuma a cikin halittar Allah za ka ga planning, za ka ga design, za ka ga tsari, cikakken tsari. To shine gaskiyar. Wasakhara shamsa wal yukawwiru al-layla 'ala an-nahar, yana juya dare akan rana, wa yukawwiru an-nahara 'ala al-layl, yana juya rana akan dare. Nan na yi amfani da kalmar juyawa saɓanin yadda yawancin masu fassara suke fassara ta da cewa yana shigar da dare cikin rana, ya shigar da rana cikin dare, akan asalin ma'anar Takwir. At-takwir abin da ake nufi naɗewa. Ana cewa kaurul imama, naɗa rawani. Wannan juya rawanin da kake ka naɗa shi a kanka, kowane juyi guda ɗaya kaur ake ce masa. Saboda haka Allah haka yake yi ma duniya. Dare sai ya naɗe rana da shi ya rufe shi, rana kuma sai zo sai ya rufe dare da ita. Kamar haka ake jujjuyawa, ake juya dare da rana. Amma shigar da rana cikin dare, wannan yulijul laila fin nahari wa yulijul nahara fil layl, wannan shine a ɗauko daga dare a ƙara a rana, wata ran a ɗauko daga rana a ƙara a dare. Saɓanin da ake samu na tsawon dare da tsawon rana, wanda yake nuna Allah ne kaɗai yake da ikon yin wannan. Wannan ko wata ma'ana ce wadda Allah Maɗaukakin sarki ya ambace ta, wadda gabaki ɗaya duniya ta jahilce ta a zamanin da aka saukar da Alƙur'ani. Larabawa ba su san cewar duniya kamar ƙoƙon kai take ba, kura ce. Dan alkura abin da yake round kamar bal, shi zaka ce ana juya shi, shi sa ake ce ma rawani kaur, saboda yana naɗe kai, shi ko kai ai kamar bal yake, ko kan mutum kamar bal yake. To wannan yake nuna cewa duniyan nan round take, wanda ba ilimin ɗan adam Bai kai ya zuwa ga sanin wannan ba sai tukuna da aka yi Renaissance a 17th, a 16th century. Sannan scientists suka soma maganar cewar ƙasa ɗin nan da muke gani, duniyan nan a kewaye take, kewayayya ce kamar bal. Aka kakkashe da yawa daga cikinsu cewa sun saba abin da ke cikin Bible. Da yawansu an kashe su don kawai sun ce the earth is round, duniya kewayayya ce. To kuma wannan ayar ta Alkur'ani ita ce malamanmu suka tabbatar da cewa wannan ishara ce daga Allah cewa duniyan nan kewayayya ce, domin shi ne zai tabbatar da wannan ma'anar wannan ayar. At-takwir shine going round, juya, wato naɗewa a kewayewa. To Allah yana kewaye dare da yana kewaye dare akan rana. Wato koyaushe in ka tsaya, in duk wanda yake shiga cikin jirgin sama wanda ake nuna tafiyar jirgin a cikin map, za ga sun sa map. In ka zaɓi map ɗin, ya musamman in lokacin da dare yake zuwa ko lokacin da rana take faɗuwa, ai lokacin da gari yake wayewa, sai ka rinka gani gashi nan yadda takwir ɗin da Allah Maɗaukakin sarki yake faɗa. In dai ka fahimci yadda yake, sai ga gashi nan yana tafiya. Wato daren yana zuwa yana rufe ranar a hankali a hankali a hankali, yana juyawa har ya dawo inda yake. Wato daren jiya a daren yau haka zai je ya rufe ya rufe ya rufe ya rufe har ya dawo inda na jiya yake, da ɗan bambancin da yake da shi na tafiyar lokaci na ilaji ɗin kuma shine shigar da rana cikin dare da shigar da rana cikin dare. To wannan yana nuna mu'jizar Alkur'ani ta fuskar cewar Allah ya tabbatar da yadda halittar duniya take, wanda a lokacin ilimi bai kai ya sani ba, amma ilimi ya tabbatar da shi. Kuma yanzu da abin da ake ɗauka na hotunan duniya daga waɗanda suke hawa sama, hatta balloon da ake harbawa can sama tana ɗaukan hoton duniya, za ka ga a bayyane yadda ƙasa take ɗin kura, takwir ɗin kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa. Sannan abu na biyu, cewa duniyan nan mafi girman abin da ke cikinta shine haske da duhu. Daga cikin sifarta, daga cikin sifar duniya, dare da rana, bina'an akan haske da duhu. To canza wasu yana nuna kan cewar wanda yake canza su shine haƙiƙa yake da iko akan halitta. Domin ka ga duniyan nan da girmanta, ka ga Allah ya canja sifarta ga baki ɗaya. Hasken da ake da shi, wuni yanda muke ganin juna, lokaci ɗaya an zo duk mun koma cikin duhu. Allah ya mayar da mu haka. Wanda yake da ƙudura akan yin wannan ya nuna kan cewa shine ya cancanci halitta, shine ya cancanci bauta. Domin wannan ya nuna kan cewa ba wani abu ne wanda yake a ƙashin kansu ba, juya ta ake yi. To wanda yake da iko akan juya ta ɗin nan shine Allah. To shi yasa ya sifanta kansa a nan, yukawwiru al-layla 'ala an-nahar wa yukawwiru an-nahara 'ala al-layl wa sakhkhara ash-shamsa wal qamar, kuma ya hore dare da rana, horewar dare da rana, rana da wata, ya hore rana da wata. Da rana da wata ɗin ne ake samun tafiyar, da tafiyar rana da tafiyar wata ake samun wannan naɗewar dare ga rana da naɗewar rana, wato rufewar dare ga rana da rufewar rana ga dare, ko kuma a ce buɗewar rana, rana ta zo sai ta buɗe dare, ko shine a cikin suratul A'raf, yughshil laylan nahar, wato dare yana rufe wuni, kamar wuni din shine yake da haske, shi kuma daren kamar wani bargo ne ake janyo shi, ake janyo shi a hankali a hankali. Inda zaka tsaya ka duba yadda faduwar rana take, in ka tsaya a dare yayi rana tana faɗuwa, ka duba gabas, za ka ga gabas tana da duhu, duhunta ba kamar yamma ba. Yana tafiya sai ka ganin duhun yana ƙaruwa, duhun yana ƙaruwa, duhun yana ƙaruwa, hasken na raguwa. Kamar wani bargo ne ake janyowa, ake rufewa, ake rufewa har sai ya duk wanda ya je fili ya tsaya ya ga yanda yake, ka shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce idza aqbala al-laylu min hahuna wa adbara an-naharu min hahuna wa ghabat ash-shams faqad aftara as-sa'im.
Idan dare ya fuskanto daga nan, daga gabas, rana ta juya baya daga nan, daga yamma, kuma kaskon rana ya ɓuya, to mai azumi ya sha, ya karya azumin, ya yi buɗe bakinsa. To haka Allah Maɗaukakin sarki, to wanda yake da iko akan yin wannan ya nuna kan cewar yana da irada, cewa akwai nufin Allah, shi ya tsara abin nan. To ya hore dare da wata suna tafiya li ajalin musamma, ga ajali abin ambato, shine lokacin da Allah zai kawo ƙarshen wannan duniya. Dare da shine wanda muka karanta, wa shamsu tajri li mustaqarrin laha, rana tana tafiya tana gudana ya zuwa ga matabbatarta, cewa akwai ajali. Kuma da yawa za ka ga masu bincike na astronomy suna cewa ita ranar nan tana da ajali lokacin da za ta ƙare. Suna faɗa amma ba su da masaniyar akan wannan. Akwai abubuwa da yawa da za su kawo ƙarshen rana. Akwai abubuwa da yawa mumkine wanda za su iya kawo ƙarshen rana. Wanda Allah ya zaɓa ya zamanto wannan ya koma ga iliminsa. Tunda ita sa'ar alƙiyama abu ne wanda yake mai rintsi a cikin ilimin Allah. Allah ya ce akadu ukhfiha, na so na rufe ta ma ga kaina, in ji Allah. Amma ba zai yi wani abu ya ɓoye ga Allah ba. Amma saboda rintsin rashin sanin lokacin, don fuskoki da yawa za su iya kawo gushewar rana da wata. Wanne ne daga ciki Allah ya zaɓa, ya sani kuma ya nufe shi, ba kuma wanda ya sani sai shi. To ajali ne abin ambato, abin ambato a wajensa, wannan bai gaya mana ba. Ala, sannan ya ce, ala huwal azizul Ghaffar. To ku saurara ku ji, shine ma'anar ala ɗin nan. Ai ya ku mutane ku saurara, huwal azizul Ghaffar, shi Allah shine al aziz, wato mabuwayi mai rinjaye akan al'amarinsa, mai kuma ɗaukan fansa akan maƙiyansa da maƙiyan waliyansa. Al-ghaffar kuma mai yawan gafara, wato mai yawan gafara ga waliyansa. To a cikin wannan sai Allah Maɗaukakin sarki ya ambaci sifofinsa da suke nuna kan cewa wato kada ku sassauci da Allah. Allah abun tsoro ne, domin ba wanda yake ya isa ya fito na fito da shi, shine mai rinjaye mabuwayi, amma kuma tare da haka mai yawan gafara ne. Saboda haka idan dalilin da ake gaya muku ya bayyana a gare ku, ƙofar tuba a buɗe take, domin shine al-ghaffar. Shi yasa ma kafin ya faɗi wannan sifar tasa sai da ya kira su ya ce ala, ku saurara ku ji, shine mabuwayi kuma shine mai yawan gafara. Saboda haka idan kuka saurari wannan, kuka karɓi kiran, kuka nemi ya yafe muku, Allah zai gafarta muku. Sannan bayan wannan dalilin da Allah Maɗaukakin sarki ya ambata wanda ake ganin sa a sassa, sai kuma ya kawo dalili a cikin mu halittar tamu. Yace khalaqakum min nafsin wahida, ya halice ku daga rai guda ɗaya, shine annabi Adam. Thumma ja'ala minha zawjaha, sannan ya sanya wato matarsa minha daga wannan ran, wato daga annabi Adam ya halicci Hawwa. Daga jinsin, daga halittar annabi Adam Allah ya halicci Hawwa, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an halicce ta daga haƙarƙarin annabi Adam. Daga nan Allah ya halicci Hawwa bayan ya halicci annabi Adam. Ita ba a halicce ta daga a ɗauki cikinta ba kamar sauran zuriyar bani Adam. Daga halittar annabi Adam, daga jikinsa Allah ya ciri daga haƙarƙarinsa abin da da shi ne ya halicci Hawwa da ƙudurar Allah. To wa anzala lakum min al-an'am, wannan dalili na farko kenan. Akwai aya a cikin wannan cewa Allah ya halicce ku daga rai guda ɗaya, sannan ya halicci wato matarsa, danginta, nau'inta daga gare shi. Nau'i ne na bani Adam, shi yasa yake samun sukuni a cikinta, ita ma take samun sukuni a cikinsa. Ba abin da mace take so irin ta samu sukunin kusanci da mijinta, a riƙe ta, a riƙe ta, domin wannan shine zai maida ta zuwa ga asalinta, don daga jikinsa aka ɓamɓaro ta. To shi ma kuma ba abin da yake so ya ji kan cewa wannan jikin nashi gashi ya tattaro shi zuwa gare shi. To wannan hikima ce a cikin wannan. Kaga Allah ya sanya ka dole kake ganin wannan, wannan aya ce. Wa anzala lakum min al-an'ami thamaniyata azwaj, kuma ya saukar muku da dangi guda takwas daga dabbobin ni'ima, dabbobin gida. Dabbobin gida abin da ake nufi su ne jinsi guda huɗu: raƙuma da shanu da tumakai da awakai.
To ya sanya muku jinsi guda takwas, shine da raƙumi da taguwa, da sa da saniya, da rago da tinkiya, da ɗan taure da akuya. Kowane suna ake ce ma ɗan taure ba ɗan taure ba. Bunsuru. Da bunsuru da akuya. Takwas sun cika ko? An ce musu al'an'am minan nu'uma, sauƙi, saboda sauƙin tafiya. Haka suke tafiya a sauƙaƙe, ba kamar doki ba. Ba kamar doki ba da yake in yana tsaye ma kaga yana zabura yana mummotsi. Su a hankali a nitse suke tafiya, shi yasa ake ce musu al'an'am daga annu'uma. Kun san larabci duk wata kalma tasa scientific ce, akwai science a cikinta, sai an faɗi wata ma'ana. Jam'in an'am saboda annu'uma, taushi, haka suke da sauƙi wajen tafiya. To Allah Maɗaukakin sarki ya ambaci wannan a matsayin aya ta biyu, shine ya saukar muku da dabbobi. Saukowar abin da ake nufi ya hore muku shi. Ya hore muku shi, ya ce wal an'ama khalaqaha lakum, ya wato dabbobin ni'ima Allah ya halicce su gare ku. Kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ce a ƙarshen suratul mu'min kan wa hasira hunalikal mubtilun Allahu alladhi ja'ala lakumul an'ama litarkabu minha wa minha ta'kulun. Allah ya sanya muku dabbobin ni'ima don ku hausu kuma kuna ci daga gare su. A cikin suratul Nahl kuma ya faɗa abubuwan lakum fiha dif'un wa manafi'u wa minha ta'kulun wa lakum fiha jamalun hina turihuna wa hina tasrahun wa tahmilu athqalakum ila baladin lam takunu balighihi illa bi shiqqil anfus. Aka sifa, aka lissafa abubuwan da yawa da ake yi, gashi kuma wa min aswafiha wa awbariha wa ash'ariha asasan wa mata'an ila hin. Abubuwa da dama wanda za ku samu daga cikin dabbobin ni'ima wanda Allah ne ya saukan muku da su. To wajen saukarwar, waɗansu suna cewa abin da ake nufi da saukarwar, wato Allah ya saukar muku da dabbobin ni'ima yayin da Allah ya halakar da abin da ke bayan ƙasa da ruwan tufana. Inda Allah ya ce ma annabi Nuhu wa qul nahmil fiha min kullin zawjayn ithnayn, daga dukkan wani abu na halitta ka ɗauki dangi guda biyu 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 biyu. To da aka sauka wa qul rabbi anzilni munzalan mubarakan, saukar da annabi Nuhu yayi, da ya sauka to tare da shi akwai dabbobin ni'ima da ya saukar da su. Saboda haka shine ai Allah ya saukar muku da su lokacin da ya saukar da ku daga ruwan tufana, da ya saukar da asalin zuriya. Tunda waɗanda suka tsira da annabi Nuhu, annabi Nuhu shine ya zamanto annabi Adam ɗin, ƙaramin annabi Adam, tunda duk zuriyar da suka zo daga baya daga tsatsonsa ne. Saboda haka da ya sauko, haka kuma dabbobi ya sauko da su daga cikin wato kwale-kwalen, daga cikin jirgin ruwa da ya tsirar da Allah ya tsirar da su a ciki daga ruwan tufana. Waɗansu sun fassara inzal ɗin da wannan, sun fassara inzal ɗin da wannan, wal ilmu indallah. Wa anzala lakum min al-an'ami thamaniyata azwaj yakhluqukum fi butuni ummahatikum, yana halittar ku a cikin cikunan mahaifanku mata, khalqan min ba'di khalqin, halitta bayan halitta, fi dhulumatin thalath, a cikin dufai guda uku. Zalikumullahu rabbukum, wancan shine fa ubangijin naku, shine Allah ubangijin naku, lahul mulk, wanda mulki yake gare shi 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 kadai, la ilaha illahu, babu wani abun bauta da gaskiya sai shi. Fa anna tusrafun, to ta yaya ake kauda ku ga barin gaskiya bayan waɗannan dalilai? Allah shine ya muku wannan, yana halittar ku a cikin cikunan mahaifanku mata, khalqan min ba'di khalqin, halitta bayan halitta, halitta bayan halitta. An kaje ka karanta embryology ka ga matakai na halittar ɗan adam. Malamanmu na tafsiri sun yi ƙoƙari su kawo, kamar yadda Ibn Ashur ya kawo matakai guda 10 na halittar ɗan adam. Amma yawanci sukan ce, yawanci sukan fitar da shi a matsayin matakai guda uku ra'isa, waɗanda suke su ne manyan matakan da suke guda uku, da lokacin da yake a Da lokacin da yake zama embryo, a lokacin da yake zamantowa suke ce masa wato matsayi na germinal stage, lokacin da ake haɗa shi tsakanin maniyin da kuma ƙwan ya zamanto nutfa, lokacin shine mahallin nutfa, sannan ya zamanto embryo. To a lokacin ne alamomin halitta za su tabbata, shine daga sati na 3 zuwa sati na 8. Sannan kuma lokacin da ya zamanto ɗan tayi, fetal stage kenan, daga sati na 9 har ya zuwa ga haihuwa. Wannan yanda ake classification ɗin, rarrabawa, yana shan bamban daga abin izina daban-daban, ya danganta da abin da ka yi izina da shi. Amma dai Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa mana a cikin Alƙur'ani a matakan a cikin suratul Hajj: ya ayyuhan nasu in kuntum fi raibin min al-ba'th fa inna khalaqnakum min nutfatin thumma min 'alaqatin fa inna khalaqnakum min turabin thumma min nutfatin thumma min 'alaqatin thumma min mudghatin mukhallaqatin wa ghairi mukhallaqatin linubayyana lakum. Da kuma a farkon suratul mu'minun, na'am, ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين ثم جعلناه نطفة في قرار مكين ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما. Kaga duk Allah yana cewa khalaqna khalaqna, halittar ce take yi mataki mataki, shine wanda Allah ya ishara da shi anan. To kaga a lokacin nan ba a zuwa a yi scanning ko a ɗauki hoto a ga yaya waɗannan matakai gidan ciki yake, ba a san scanning ba. Ko za a je a farke cikin mace ne a zo a ɗauko ɗan tayin nata a zo a kai shi laboratory a je a ga yadda yake. Ba a da hanyar da za a san wannan. Amma a lokacin nan Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi yadda halittar take, wanda ilimin ɗan adam bai kai ya san wannan ba. Sai daga baya ne tukuna bincike na ilimi ya zo ya sa har ake sanin ilimin embryology har ake a cikin wannan, don mu gane kan cewar Allah Maɗaukakin sarki yana bayyana mana ayoyinsa don mu tabbatar da kaɗaituwarsa, mu tabbatar da kan cewa shi ne kaɗai mai halitta, kuma wani Allah bai yi wannan halittar ba, kuma ba wato wannan halittar ba ta kanta ba, dole akwai wanda yake yin ta saboda ya zo a bisa tsari. Tsarin nan shi yake nuna kan cewar akwai mai nufi wanda ya sanya wannan halittar dole ta zo a bisa wannan tsarin. Inda babu wannan nufi, manufa da tsari na Allah, da an samu yadda halittar za ta zamanto ba a yadda take ba a haka. Domin in dai ka ce probability ne, to probability ɗin ɗaya kawai wannan ba zai kore kuma a sake samun wani probability ba. Domin haka sha'anin game of chance yake. Yanzu ko ludo ne ake yi, idan ka kaɗa ka samu 6 da 6, in ka sake kaɗawa ka sake kaɗawa, watakila in ka sake kaɗawa bayan sau 10 za ka sake samun 6 da 6 ko ba ka samu ba. Amma da kuma kana samun ba 6 da 6 ba, shi ma yana da probability ɗin samuwarsa. Saboda haka abin da ya zamanto shi ne wanda Allah ya zaɓa, wanda ba shi ne Allah ya zaɓa ba, inda babu nufin Allah shi ma zai iya zama. Inda ku zai iya zama to sai mu gan shi. Yayin da ya zamanto babu shi, ya nuna ba probability ba ne, nufi ne na Allah. To kuma Allah ya ce a cikin dubbai guda uku, fi zulumatin salat, a cikin duhu guda uku, su ne duhun ciki da duhun mahaifa da duhun rigar yaro ko shine amniotic sac, kamar yadda suke faɗa da turanci a biology, amniotic sac, inda ita ce wadda take fitowa daga baya ko bayan ɗaya fito, ita ce mabiyiya ko wadda take fitowa, don shi yaro a cikin wata jaka yake, eh? Ba placenta ba, amniotic sac da ake ce mata, ba haka ake cewa ba a biology? Eh? Amniotic sac, mu dai haka mu na wataƙila biology ɗin na stone and cousins ne, ba irin naku ba. To shi sannan kuma ga mahaifa. Kun ga na farko shine na abin da yake lulluɓe ɗan, sannan ga na mahaifa, Sannan ga na cikin uwar. Abin da zai nuna maka kan cewa dole sai da wannan a cikin halitta shine ilimin IVF. Kaga ɗan adam da yake gasa yake da Allah, so yake ya ƙaryata Allah, sai yake cewa test tube baby, kamar wato bebin a cikin kwalba ake yin sa, a cikin test tube ake yi. Kuma duk wanda ya san IVF ya san wannan ba zai yiwu ba. Dan idan an samu an haɗa, bayan 'yan satuttuka na farko, sai a je a cusa shi, a yi allura, a sa shi a cikin mahaifar. Dan ba zai yiwu ba sai ya rayu a cikin nan. Dole sai ya samu wannan zulumatun salat. Shi yasa ake yin surrogate motherhood, wato hayar mahaifa, wanda yanzu ya zamanto musu bala'i a Ingila. Mace ce ba ta iya haihu, ba ta iya goyon ciki ba, sai a ɗauko kwanta, a ɗauko maniyin mijin nata, sai a haɗa. Idan aka sa a cikinta, a mahaifarta, ba za ta iya goyon cikin ba, saboda an yi gwaje-gwaje ya ƙi yiwuwa, an san ba za ta taɓa yi ba. To sai a ɗauka, sai a samu wata wadda za a ɗauke ta haya, a biya ta, a ɗauki hayar mahaifarta, sai a sa wannan ɗan a cikin mahaifarta, ta gama goyon ciki, sannan ta haihu, a biya ta kuɗi. In ta haihu ba za ta sake ganin ɗan ba, sai a danƙa shi zuwa ga ita wannan wadda ta ba da kuɗin hayar. To yanzu abin da yake faruwa, in an ba ta kuɗin, sai ta ce wannan ɗan da na goya shi ina da alaƙa da shi, ta yaya za a ce ba ɗana ba ne? Wata 9 yana ciki na, kuma har aka yanka ni, in ma CS aka yi aka ciro shi, ko kuma na sha wahalar naƙuda na haife shi, a ce ba ɗana ba ne. Ya ce wallahi ita sai an dawo mata da ɗanta. Suna nan kyasa-kyasai a kotunan Ingila, ana ta rigima da wannan.
Kuma ta cinye kuɗin, ta cinye kuɗin kuma
Ta cinye kuɗin kuma. In ma ta ce ita a shirye take ma ta dawo da kuɗin, a dawo mata da ɗanta. Su kuma sai a ba ai ba shine contract da aka yi ba. Saboda haka shi yasa kun ga malaman musulunci suka haramta surrogate motherhood. Ba a haka, saboda abin da uwa take nufi a shari'a shine ɗaukan ciki da goyon ciki da haihuwa. Wa hamluhu wa fi hamalatu ummuhu wahanan ala wahani wa fisaluhu fi amain, da kuma hamalatu ummuhu kurhan wa wada'athu kurha.
ta fasalu.
Kaga uwa abin da take nan, ta ɗauki cikin kuma ta haihu. To ta yaya za a yi wanda ita ta ɗauki cikin ta haihu kace ba uwa bace? Ba uwa bace saboda abin ba daga jikinta yake ba, cikin ba nata ba ne, ba daga jikinta, ba daga kwanta aka ɗauki cikin ba. To saboda wannan ishtibahin sai malaman musulunci suka ce ba za a yi wannan ba. To a shahid a nan shine cewa yanda Allah ya faɗa, yana halittar nan yana yin ta ne a cikin zulumatin salat, a cikin dufai guda uku. Dan adam in kana da iko ka yi dufai guda uku irin na Allah, kai ma ka fitar da naka ɗan, shine zaka ce ka yi test tube baby. To kaga ba zai yiwu ba. Da kaga da haka zai yiwu, sai a huta da rigimar surrogate motherhood da ake yi. Kaga sai ya zamanto kan cewar in za ka yi rigima, in zai yi rigima, ya je ya rigima da kwalba. Kwalba ce ta taɓa yiwuwa ba, saboda gashi Allah ta'ala ya ce fi zulumatin thalath. Sannan Allah ya ce to wancan fa shine ubangijin naku, shine ubangijin naku wanda mulki nasa ne shi shi kaɗai. Saboda haka ta yaya ake kawar da ku ga barin bautar Allah, wato bayan bayyanan waɗannan dalilai? In takfuru, in kun butulce, in kun kafirta da Allah, fa inna Allah ganiyun ankum, to Allah mawadaci ne a gabarin ku. Ai Allah baya buƙatar imanin ku. In kun kafirta, wannan ba zai cuci Allah da komai ba. Allah ta'ala ya ce a cikin hadithul qudsi: ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala afjari qalbi rajulin wahidin minkum ma naqasa dhalika min mulki shay'a. Bayina, da a ce na farkon ku da na ƙarshen ku, da mutanen ku da aljanun ku, sun zamanto sun fi kowa suna kan zuciyar wanda ya fi kowa fajirci daga cikin ku, wannan ba zai rage komai daga mulki na ba, ba zai rage komai daga mulkin Allah ba. Kafircin kafirai ba zai rage Allah da komai ba. Suna kafircin amma yana ruwan sama, suna kafircin yana kawo rana da wata, suna kafircin yana kawo dare da rana. Kai abin nan, inda irin shugabannin da ake da su ne yanzu na duniya, ka duba Trump da Ukraine yanzu, yanda yake nema yanda da suka ɗaure musu gindi, yanzu kuma ya zo ya ce sai ya tona musu asiri. Saboda me? Saboda yana ganin sun takale shi. To ɗan adam shi ke haka yake. To amma Allah shi mawadaci ne, Ba abin da zai yi dan saboda wai ko an harzuka shi. Sai ya ce wala yarda li ibadihi al-kufr, amma baya yarda ma bayinsa kafirci, baya son su kafirci, ko da ya nufi cewa za su, dan ba abin da zai faru sai da nufinsa, amma kuma bai so shi ba, ba shi ya yarda da shi ba. Su kun ga akwai bambanci tsakanin abin da Allah yake yarda da shi da abin da Allah yake nufinsa. Duk wani abu da yake faruwa a bayan ƙasa Allah ya nufi shi, har kafirci ba zai faru ba sai da nufin Allah, dan ba abin da zai fita daga cikin kudurar Allah. Kuma haka Allah ya tsara cewa a cikin bayansa akwai muminai, a cikin kafirai. Huwa allazi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'min. Shine ya halicce ku, daga cikin ku akwai kafiri, daga cikin ku akwai mumini. Wannan haka halittar Allah ta yi. Amma kuma Allah baya son kafiri. Inna Allah la yuhibbul kafirin. Allah baya son kafirci, baya son kafirai. Amma kuma ba abin da za a tilasta masa a ce dole sai ya yi shi, duk da baya so ya yi shi saboda hikima, saboda iliminsa da hikimarsa. To sai ya ce wala yarda li ibadihi al-kufr, dan ka gane kan cewar akwai mashi'a ta Allah ta shari'a, wanda shine abin da Allah yake so, yake tsarawa, yake ba da umarni a yi shi. Amma dan ya ba da umarni a yi shi, ba lallai kan cewa dole sai an yi shi ba. Za a yi shi ne ga wanda Allah ya so masa arziki. Wa in tashkuru yardahu lakum, amma idan kuka gode masa, yardahu lakum, zai yarje muku da shi. Yana son a gode masa, baya son a kafirce masa, baya son a butulce masa. Wala taziru waziratun wizra ukhra, kuma wani rai baya ɗaukan nauyin wani rai. Thumma ila rabbikum marji'ukum fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Sannan ya zuwa ga ubangijinku makomarku take, sai ya baku labarin abin da kuka kasance kuna aikatawa. Shine ya muku hisabi, ya muku sakamako. Hisabi shine bincike, sakamako kuma shine jaza'i na hisabin da aka yi. Wato wani rai ba zai ɗauki nauyin wani rai ba, kowa shi zai je ya fuskanci Allah da kansa. Babu wanda za a ɗora masa laifin da ba nasa ba, saboda isar adalcin Allah. Kuma Allah zai yi adalci, zai yi hukunci ne ba bisa abinda wato ya halitta daga bayi ba na kafirci ko imani, a'a, bisa abinda suka aikata. Allah ba zai hukunci da abin da kaddara ba, ya ce ai haka na kaddaro maka, tunda kaddara ba wanda ya santa sai Allah. Amma zai hukunci ne da abin da kuka aikata, kuma wanda ku kun san cewa ku kuka yi. Ba zai ce abin da baka yi ba Allah ya maka hukunci. Shi yasa yake cewa sannan gare ni za ku koma in ba ku labarin abin da kuke aikatawa. Innahu alimun bi dhati sudur, lallai shi Allah masani ne da abin da ke cikin zukata, wato ba abin da zai ɓuya daga gare shi na ayyukanku. Hatta tunaninka da kake ɓoye ma kanka da kanka, Allah ya san wannan. Wani lokaci ɗan adam yakan yaudari kansa, ya ce a wallahi ni mai gaskiya ne, Allah kawai nake nufa. Ya san kuma abin da ake cikin rai, to Allah ya san wannan. Kar ka taɓa nuna ma Allah kan cewa ai wato Allah bai san wannan ba. A'a, ka san cewa yayin da abin ya zo kana ɓoye ma kanka, ka gaya ma zuciyarka Allah fa yana sani. To sai ka zauna lafiya, domin wannan shine haƙiƙa. Na'am. Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim. To subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Amma sun cinye mana lokaci. Sun cinye mana lokaci ko? Akwai.
A minti 51.
Oh. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. اللهم أنت ولينا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الغافرين، وأدخلنا في رحمتك وأنت أرحم الراحمين. اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا، وارحم موتانا، وعاف مبتلانا، وانصرنا على من عادانا.
اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا كربا إلا نفسته، ولا حاجة إلا قضيتها ويسرتها يا أرحم الراحمين. اللهم فرج هم المهمومين، ونفس كرب المكروبين، واقض الدين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم وفقنا لقيام ليلة القدر يا رب العالمين. اللهم اجعلنا من أهل التوفيق والسداد. اللهم اجعلنا من أهل القبول يا رب العالمين. اللهم اجعلنا من الفائزين. اللهم اجعلنا من الفائزين ولا تجعلنا من المحرومين. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك، واجعلنا ممن يقوم هذه الليلة إيمانا واحتسابا، واجعلنا يا رب من المقبولين. اللهم لا تحرمنا فضل ما عندك يا رب العالمين بسوء ما عندنا. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.